Kotu ta ɗaure Ramlat Princess na tsawon wata ɗaya a prison da tara ta ₦50,000. Hisba ta damƙe Ramlat ne a kwanakin baya da ya wuce bayan fitan bidiyon ta ta rashin ɗa'a, inda take cewa duk namijin da zai aure ta to fa sai ya bari ta auro nata matan ko a fasa auren.
Assalamu alaikum masoyana maza da mata, ina yi muku fatan alkhairi. Sunana Ramlat Boutique kamar yadda kuka fi sani. Abin da ya faru da ni gaskiya ba zan so wata 'yar uwata ya kasance da ita ba. Sannan kuma ina ba wa al'umma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙuri akan abin da na yi bisa kuskure ne kuma ƙuruciya ne. Insha Allahu ba zan kuma haka ba. Kuma ina neman yafiya ga al'umma albarkar Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina neman a gafarta mu, insha Allahu ba zan ƙara makamancin haka ba. Ina godiya sosai.
Sunana Ramlat Boutique yadda ake kira na da shi.
To ga shi yau kotu ta yi miki hukunci, me za ki ce game da hukuncin da aka yi miki?
Eh, gaskiya na yi nadama sosai abun da na aikata. Insha Allahu kuskure ne, hakan kuma ba zai ƙara faruwa ba. Kuma ina ba ma 'yan uwana shawara sosai, mata masu TikTok, da su kiyaye harshen su da abun da suka san cewa za su faɗe shi ba alkhairi ba ne, gara su daina, saboda irin abun da aka yi mun ba zan so wata 'yar uwata a yi mata shi ba.
'Yan uwanki waɗanne? Masu.